To ai ba ku da izza kenan. Ana so ku zama kuna da izza ne. Ina fata ana fahimta. Ba a rena ku ba. In za a yi misalin lalaci da ƙasƙanci da wulaƙanci da rashin mutunci, ku za a nuna. Ina izzar taku? Da ka dole ku tashi tsaye wajen ku mayar da kanku masu izza. Kuma ba za ku sami izza ba matuƙar malamanku ba su da izza. Malamai ba za su samu izza ba sai sun zama ba su da kwaɗayi. In ka zama baka da kwaɗayi, shikenan ka gama da kowa. Ba ka son matsayi, ba ka son kuɗi, ba ka son komai, ba wai ba ka so ka samu ba, a'a, bai dame ka ba, bai ɗasa ba, ka ɗauke shi komai ba. Ba za ka zub da mutuncinka don ka je ka samu wani abu a wajen wani ba. Yawwa, to haka ake son malaman ku su zama, haka ake so ku ku zama. Ba za ku zama kuna da izza ba sai kun riƙe sana'arku. Sai ka zama sana'arka ta fi komai a wajenka. Kar ka yadda ka yi wasa da sana'arka. In aka rasa ka a wurin sana'a, to a san an rasa gwani. Yawwa, to ka zama mai imani. Amma a ce baka ɗau sana'arka komai ba, in aikin gwamnati kake yi, fayil ɗinka ya cika da query saboda latti, saboda in an sa ka aiki baka yin shi daidai. Idan kasuwanci kake yi, baka ɗau rumfarka da wata daraja ba, baka ɗau jarinka da daraja ba. Idan sana'ar hannu kake yi, kullum faɗa da kwastomomi waɗanda suka baka aiki. Duk mai sana'ar da kaga an zo ana magana, ya ce dalla in ba za ka yi ba, ni in ba za ka ban aiki ba ka, to za ka ga mu ne. Ko kasuwa ka je kan kayan mutum ka ga yana taro, in ba za ka saya ba ka tafi, to mu ne. Amma za ga waɗanda ba mu ba, an zo kan kayan su, "Welcome sir." Ka taya mummunan tayi, ya ce, "Sorry sir, ba zan iya sayar ma ba." Kuma ka tafi, za ka tafi ba ka saya ba, ya ce, "Thank you sir."
Wani ma sai ya sai ma minerals ka sha.
Eh, wani wajen ma an ka je shago sai an saya ma minerals ka sha, saboda ana so ka yi ciniki. Amma kai ka kasa kaya kuma ka murtuke fuska, baka san sana'a ka ba. Ba shi yasa na ɗauko muku wata waƙa ba, na ce, "Talaka ka bar kuka, sana'arka ‘yancinka, ita za ta cece ka." Ba ka bane? To sannan kuma sai kun riƙe addinin naku da gaske. Allah ya sa mu dace. To kuma sai Allah bayan ya kasance buwayayye kuma hakiman ne kuma mai azanci ne. Jiya na gaya muku, ilimi in ba azanci bai cika ba. To haka buwaya in ba azanci za ta zama cin zali, ƙarfi in ba azanci zai zama cin zali. To ka ɗauki wannan ka kwatanta shi da siyasar mu. Me yasa siyasar demokradiyya ta zama gina ƙasa a Amerika, Ingila, Faransa, Germany da sauran ƙasashen da suka ci gaba? Me yasa demokradiyya ta zama gina ƙasa, mu kuma demokradiyya ta zama kashe al'umma a cikin ƙasarmu? Me ya kawo haka? Shine babu azanci ga waɗanda suke samun mulki ɗin. Mutum ya samu mulki ba, ya samu iko, ya samu buwaya ta mulki, ya samu mulki a hannunsa, babu azanci, sai ya ga kawai hanya ce ta ya kwanta ya huta ya sha AC. Hanya ce ta ya shiga motar da yake so, ya kwanta a gidan da yake so, ya auri matan da yake so, ya aurar da 'ya'yansa in shi ya gama aure, ya sama musu mazaje masu tsada, masu farashi. Shi mulki amfaninsa a wajen shi kenan. Ba hanya ce ta yi wa al'umma hidima ba, ba hanya ce ta yi kwana ya kasa bacci ya tuna menene matsalar al'umma ba.
Ba hanya ce ta ya ciyar da al'umma gaba ba, a'a, hanya ce ta ya ci gaba shi kaɗai, ramun kura daga ke sai 'ya'yanki. Wannan shine matsalar ƙasar Najeriya idan baka sani ba. Izza ce babu hikima, ba irin ta Allah bace. Shi Allah azizun ne hakimun, kuma yana so duk wanda yake so ya je kusa da shi ya samu aljannar shi, to shi ma in ya samu izza ya hada da hikima. Domin in kana so ka shiga aljanna, ba wai kawai ka zo ka dinga a karanta ma wa kana Allahu azizan hakima, kuma shi Allah ya kasance mai izza mai hikima, to mu je inna arsalnaka shahidan, shikenan sai a wuce. A ba haka ba ne, sai ka duba yaya hakan take a rayuwarku. Daka idan kuna neman masu mulki, ku nemi waɗanda za ku ba su izza da ƙuri'arku, su kuma su yi amfani da hikima wajen maido muku da ribar demokuraɗiyya. Duk malamin da ya ce ma, ai wallahi tallahi mulkin nan wane, sai ka tambaye shi, lokacin da aka kake cewa mu zaɓa, idan mun zaɓa idan an cuce mu za ka yi magana? Ko kana jin akwai adalci in ce muku ku zaɓi gwamnawa ne, kuma lokacin da ya saci kuɗin al'umma ya lalata jiha, in ja bakina in yi shiru? In kuka yi magana sai in ce muku, kai, baka san bin na gaba bin Allah ba ne? To na gaban in ɓera ne fa, tsakani da Allah, na gaban in ɓera ne sai ka bi shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Wa kana Allahu azizan hakima. Sai ce inna arsalnaka.
Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
Inna arsalnaka, haƙiƙa mun aiko ka, wato mun aike ka, haƙiƙa inna arsalnaka, haƙiƙa mun aike ka. Allah tabaraka wa ta'ala yana magana ne sai ce inna mu. Mun taɓa tattaunawa da wani pastor a Nile University akan Trinity, akan cewa Allah ɗa, Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhu mai tsarki. Muna tattauna, ka san mu muna tattauna da su. A ai malaman kun kaga suna tsoron interfaith, abin da suke tsoro ba su da abun faɗa ne in an haɗu. A gaban ku jarumi ne, amma ana haɗuwa da waɗanda ba musulmi ba, to shikenan yanzu wayan shi ya ƙare, bai da abun faɗa. So da haka ya zama dole a gare ku ya ce to a sa dichotomy, dole ne Allah tabaraka wa ta'ala ba zai yadda a ce mu mun haɗu da su ba, ba za a taɓa haɗuwa ba. A alaga ta malam, shekaran jiya ba kai muka ga ya ma allura ba, ko ba ku haɗu ba? Kana haɗuwa da su, suna maka allura, suna saya a wajenka, kana sayarwa musu, kuna makotaka da su, ‘ya'yanku na zuwa makaranta tare da ‘ya'yansu, kuna aikin gwamnati tare. Jihohi da yawa a ƙasar nan idan an sa gwamna musulmi sai a sa mataimaki mai Kirista. In an sa shugaban Senate President musulmi sai a sa mataimaki mai. In an sa shugaban ƙasa mai shiga Ka'aba sai a sa mataimaki pasto. Dole ku ce lokaci yayi wani. Allah ya sa mu gama lafiya. Liman a mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد له كفوا أحد. أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.